أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A wannan zama da muke yi na bayanin hukunce-hukuncen aikin hajji da umra, mun kasance muna magana akan abubuwan da suka shafi ayyukan Mina, wanda idan mutum ya zo Mina zai aikata su, wanda mun kawo abubuwa kamar akwai jifa jamratul Aqaba ranar sallah, sannan akwai yanka, sannan kuma akwai aski ko saisaye, wanda muka ce aski ko saisaye shine aiki na shida daga cikin ayyukan da za a yi idan an zo a Mina. Daga cikin ayyukan aikin hajji gaba ɗaya shine aiki na shida, kuma shine na uku a ayyukan da za a yi a Mina. To idan mutum ya gama da ayyukan Mina na ranar sallah, to abin da ya rage shine akwai waɗansu ayyuka da ake yi a garin Makka. Yana da damar ya tafi ranar sallar garin Makka ya ayyukan Makka, ko kuma yana da damar ya bari sai ya gama zaman Mina ya tafi. Amma idan mutum zai tafi garin Makka ya yi ayyuka kamar guda biyar. Akwai ɗawafin haji wanda ake ce da shi ɗawafin ziyara, sannan akwai sallar shi, sannan akwai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sannan kuma akwai ɗawafin nisa, akwai sallar ɗawafin nisa. Waɗannan su za mu yi magana a takaici. Bayan mutum ya gama ayyukan Mina ranar sallah, ana son ya tafi zuwa garin Maka. Ana so, ba dole ba ne, zai iya bari wasu haƙi ya tafi. Ana son ya tafi garin Maka domin ya yi sauran ayyuka din. Zai yi ɗawafi, ɗawafin kuma irin wanda muka faɗa ne a baya a wajen umra. Sannan in ya gama zai yi sallah irin wanda muka faɗa na sallar ɗawafi a wajen aikin umra mun faɗa. Sannan kuma zai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, shi ma irin wancan da muka faɗa. Ya ga dama ya tafi a ranar ko ya jinkirta sai ya gama kwanakin shi na zaman Mina. Yanda ake yin ɗawafin da sallar shi da sharuɗan da muka faɗa, haka shi ma sa'ayin duk irin wanda muka yi a baya ne, saboda haka ba za mu tsawaita a kansu ba. Bai halasta mutum ya gabatar da waɗannan ayyukan ba akan tsayuwar Arfa. Ba zai ce kafin ya je tsayuwar Arfa ba bari ya yi ɗawafin sallah, ɗawafin haji da sallar shi da sa'ayi, a'a, ba zai haka ba. Ko kuma kafin tsayuwar Mash'aril Haram ya gama tsayuwa a Arfa sai ya ce bari ya je maka ya sauri ya gama wasu aika ya dawo, shi ma ba zai haka ba. Ko kuma aikan da ake amina wannan guda uku na ranar sallah, jifa, yanka, aski ko saisaye, ba zai ce zai je maka yi aiki ba sannan ya zo ya yi su. Waɗansu daga cikin alhazanmu suna irin wannan, sai kaga mutum ya ce tun da Mina akwai cinkoso bari ya je maka ya kaza. A'a dan uwa, ba haka ake yi ba. Matukar kana bin koyarwar Ahlul Bait alaihi salam, kada ka bi wannan tawagar da take cewa za ta je ta yi aiki in ba kana da lalura ba. Waɗansu ne waɗanda shari'a ta yadda musu su tafi da daddare su yi wani aiki, in baka cikin su kada ka tafi. Na ɗaya daga cikin su akwai mata. Idan mace tana ba wai na rauni kawai ba, tana tunanin al'ada za ta iya zo mata. Idan ta ce za ta tsaya a Mina sai ta gama aikin Mina sannan ta tafi ta je ta yi ɗawafi, al'ada za ta zo, kuma ba a shiga masallacin Maka mai daraja da al'ada. Wannan tana da damar ta je ta yi ɗawafin nan, ta yi sallar shi domin ta dawo ta yi tsayuwa ta yi aikin Mina. Tana da wannan damar saboda ta kasance ta yi su a cikin tsarki, musamman idan ta san ba ta da lokaci bayan gama aikin haji za a ɗauke su a mai da su da wuri. Maza ko mata waɗanda ba za su ba su da damar su iya yin ɗawafi idan sun dawo garin Maka. Dama shi komawa jirgin su bayan sallah da kwana ɗaya ne ko biyu. Sai ya zama idan ya ce daga baya ne in ya gama zaman Mina zai zo yi wannan ayyuka ɗin, to zai zama a ƙila ba zai iya yiwuwa gare shi ba. To shi ma wannan yana da damar kafin ya gama aikin Mina ya sauri ya je ya ɗawafi ɗin, namiji ne ko mace. Sannan akwai marasa lafiya, ko dai wanda ba za su in suka gama zaman Mina ba za su iya koma maka su yi aiki ba, ko kuma waɗanda a'a ba za su iya koma ba ne, wata lalura ce ke gaban su, ko ta tafiya ko abin da ya kama da haka, wannan suna damar su je su yi. Sai na ukun su marasa lafiya waɗanda ba za su iya yin ɗawafi ba bayan an dawo maka in aka ce sai an gama zaman Mina saboda tsananin cunkoso. Saboda ranar da aka gama wannan aikin na Mina, musamman ranar sallah, in ka ce za ka zo maka kai aiki akwai cunkoso da yawa. Sai suka ga cewa saboda ba su da lafiya kuma ba lokaci, wannan an ba su damar su yi sauri su je su yi, sannan su zo su yi aikin Mina. Idan wa'annan ne suka je suka fara yin dawafi da sallar dawafi da sa'ayi, Sannan suka dawo suka yi aikin na wannan ba laifi. Ko da ko wannan uzurin wanda yasa suka je suka gabatar ya ɗauke, ba za su sake ba. Za mu takaita a nan, in Allah da za mu ci gaba a zama na gaba, wanda za mu ƙarasa bayani akan waɗannan ayyuka na Mina ɗin, sannan kuma a ayyukan garin Maka, sannan mu koma Mina mai bayanin abubuwan da za a yi a Mina ɗin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.